Shi yake kawo gobara a yawancin ɓangaren wutan lantarki. To, bismillahir rahmanir rahim. Farko dai ni ne Injiniya Idris Musa Kwame, Director, Gombe State Fire Service.
In ka je ABM kana da sanarwa, ka kai ABM labarin nishaɗi, ka je ABM Arewa Bridge Media, ABM Arewa gida, Arewa gida.
Wato dama kun zo daidai lokacin da za mu ce ya kamata. Wato shi a yanayi na dukkanin lokuta akwai lokaci daban-daban wanda mukan yi kira wa jama'a akan lokaci kaza ana kula da abu kaza. Duka shekaran karan kansa mukan ƙarasa shi ne akan faɗakarwa da kuma jan hankalin jama'a domin kiyayewa a dukkan abin da zai faru, abin da zai jawo asaran rai da kuma dukiyoyin al'umma. Kuma ba mu tsaya ga hakan ba, ka san duk inda ka je, ba lalle Gombe ba, duk inda ka je ko ma ina ne a duniya, an fi ba da kulawa sosai akan abin da ya shafi rai da kuma dukiyoyi, tunda duk aka ta'allaka ake rayuwa. Duk da kaga rai dai, to dole akwai dukiya. To mu aikin mu kenan mu ga duk yadda za a yi an kare rai da kuma dukiyoyin al'umma. Hanya na biyu wanda abun da ya sa na ce maka abun a dukkan shekara ana cikin harkan kula ɗin ne, ka san duk abu da zai shafi rai ya salwanta ko dukiya ba wa lalle sai iya ma tukun gobara ba ne. Akwai flood disaster, kamar ruwa, ambaliya, kaga ya tafi da rai da dukiyoyi. Wannan shi yasa za a ga an sa a jikin mota mu, za a ga an sa fire and rescue services, ba wa lalle iya kashe gobara ba. Sannan na biyu akwai abin da ya kira toxic pollution, kaman shakan abin da ya shafi guba. Wannan in ka je wuraren da kaman ake yaƙe-yaƙe ko kuma ana fasa abubuwan da yakan cutar da jama'a, shi ma mukan hana ko kuma mu je mu bunne. Yanzu kamar a ce wani abu ne aka zubar kuma guba ne, in an bari ya bushe, iska ya ɗiba aka shaƙa, sai ga mutane suna kamuwa da cututtuka. Wani kam a kashe asibiti, in kai wasa ka tar ya rasu. In mun dawo kan wuta kuma, shi gobara kansa, kamar daidai wannan lokaci da kuka zo, in kun lura ai mun shiga harmattan, kamar wato lokaci na funturu. To abubuwan da yake jawo gobaran suna da yawa, amma duk da haka mukan faɗakar wa jama'a idan hunturu na ya zo, tunda ana fuskantar abin da zai jawo gobara na yana yin yawa. Na ɗaya akwai kaman rashin kula da kayayyakin da ake amfani da shi a gida ta hanyar ko girke-girke ko ɗumama yanayi. Na farko, yanzu in ka kula ana hunturun nan, sai ga ana yawan amfani da kayan wutar lantarki. Kayan wutar lantarkin nan akwai electric cooker, akwai electric heater, akwai electric brazen stove. Duk abu ne wanda yake haɗe da element, ana bukatan direct heat daga gare shi, ana bukatan kaman ɗumaman abu kenan. To idan ba a iya amfani da shi ba, sai ga ya haddasa gobara. Idan mun dawo kan wutan karan kansa, wato yawanci abin da yake haddasa gobara ɗin, wannan zan kawo maka kaman ɓangaren hanyar lantarki kenan. Mutum zai iya jona abu, akwai electric heater kamar ina irin su banɗaki, za a ga ciki akwai element a wani sai ya kunna abun ya yi ɗumi sai ya wanka. To na ɗaya, in wannan abun bai da automatic regulator kamar thermostat, da akwai abu da yanzu kamar fridge ne zan gwada ma shi freezing point ɗinsa, that is yanayin yadda zai sanyi ya zama Kankara shine 0 degree. To ka kula, duk lokacin da fridge yayi sanyi ya daskare, zaka ji ya kashe kansa. In ya kashe kansa, in ya tara wasu certain amount of temperature, sai ka ji ya sake kunna kansa. Shine ka gana da automatic regulator kenan. Thermostat yana da shi wanda is functional.
Wanda zai ma'ana wanda ke lura da shi.
Is automatic, yakan kunna kansa ya kashe. Idan ya je freezing point, that is 0 degree, to fridge sai ya kashe kansa. In ya sa tara certain temperature a cikin fridge din ya rage, sai ka ji ya sake kunna kansa. To haka heater, irin wannan abubuwan banɗaki na wankan nan, in ka kunna shi ko kettle wannan na ɗuma ruwa, ka kula, wani ya zakan jona sai fita, ya tafasa ya tafasa, in ya je shi kuma boiling point ɗinsa ka san 100 degree ne. To in ya tafasa ya je 100 degree ɗin, sai ka ji kettle ɗin ya kashe kansa. Can in temperature ruwan nan ya sauka, sai ga ya sake kunna kansa. Haka zai yi ta yi har ka zo ka cire. To abin da yake jawa a nan, wato kaman mutum ne wanda ƙarfinsa bai kai ba, sai ka ce sai ya ɗau buhu, kaga ba zai iya ba. Ina ji kana fahimta. To kwatance da nake ma nan ka gane shine ba, idan an zo muna kiran building engineers ne, don building engineers suna da professional electrical engineer kafin su musu duk wani survey na wiring. To akwai kayan da muke kira standard da kuma substandard.
Tsayayyu da kuma
Ingantattu da wanda ba kuma ba su inganta sosai ba. Yanzu in an ce maka duk wani socket da za ka yi, akwai 2.5 mm na waya wanda shi yana ɗaukan 15 amp socket ne. Akwai kuma 1.5 mm na waya wanda yake ɗaukan 13 amp socket. To wannan 13 amp socket mai 1.5 mm na waya, shi an yi shi ne for primary electrical equipment, that is kamar ƙananan kayan wuta, a irin su wani TV, irin su wani radio, irin su caji, kaga ƙanana ne. Ina ji ka fahimta. In kuma 2.5 mm ka sa wanda aka sa masa 15 amp socket, shi yake amfani da secondary electrical materials, yanzu irin su dutsen guga, irin su heater da sauransu, wanda yake ɗaukan 220 to 250 volts. To sai ka ga yanzu 13 amp socket mai 1.5 mm an baka shi for primary electrical equipment, sai ka ga mutum ya ɗauko electric cooker ya jona, kaga ya fi ƙarfinsa, zai narke, sai ka gobara ya tashi. Za ga waya yana melting, ya narke har ya bi POP, ya bi ceiling, sai ya narke. Inda za ka zo ka tambaye shi, sai ya ki gaya maka gaskiya. Don me? Loading da ya yi wa wannan wayan ba daidayinsa ba ne. Ina ji kuna fahimta sosai. Loading da ya yi wa wannan wayan ba daidayinsa ba ne. Abin da ya kamata ka sashi akan 13 amp socket, sai ka a 15 amp socket, sai ka sashi a 13, kaga zai narke.
Ya fi ƙarfin waya.
Ya fi ƙarfin wayan ai. You understand? Wutan da ya kamata ya karɓa ɗin ya fi ƙarfin waya, sai ka ji wayan ya yi ɗumi. Daga ɗumi sai ga yana narkewa, daga narkewa sai ya haɗu ya kama wuta. Ka lafta masa abin da ya fi nauyinsa ne. Ina ji kana fahimta. To shi 15 amp socket wanda yake da 2.5, ya kamata akwai iya limit kayan wutan da yake da ƙarfin da ya kamata a loda masa. Shi mai 13 amp socket mai 1.5, akwai iya kayan da ya kamata. Ba kawai don an yi wiring a gidanka kawai waya ya fito a socket kenan ka danna ba, a'a, ƙarfin sa kai ko bai kai ba. Sannan wani yana guga ko yana ɗuma ruwa ko yana girki akan electric stove, sai aka ɗauke ta ga ya tashi ya bari. Maimakon ya kashe daga zuwa ko kuma ya cire, sai ta ga ya tashi ya bari. In wuta ya dawo, in heater ne, zai ga ya ɗuma ruwan har ya ruwan ya ƙone, ya fara narka container ɗin. To at last dole zai fara melting wayan ne. Duk irin wannan muna karo da su a cikin gidaje. Haka irin hitan banɗaki duk muna karo da su. Ka bari ya kunu, ƙila thermostat nakan baya controlling automatic, ya yi zafi, ya ɗumi, ya tafasa, ya gaji, sai ga fara gauri. Za ka ji maƙwabta sun jin ƙauri.
Arewa Bridge Media ABM, Arewa gida Arewa.
Ka san kamar yadda na ga maka hanyoyin campaign, that is faɗakarwa na irin wannan abun wa da kai ɗin kashi-kashi ne.
Misali kamar ƙananan abu
Sai na ce maka mu fara da wutar lantarki, za mu zo mu shigo harkan gas.
Masu girki da LPG, CNG and others, su ma akwai nasu. Sannan akwai local one wanda suke amfani da kamar irin su gawayi, itace da sauransu. Ai duk wuta suke tarawa. Wannan abu ukun da na jera duk wuta suke kawo ai. Shi yasa muka fara maka da illa masu lantarki.
Wato masu amfani da
Akwai electric cooker ai, masu girki da wuta, wutar lantarki, amma ana girki da shi kamar electric stove haka. Na ina ga maka implication, that is illan da wutar lantarki yake kawo, yake haddasa gobara. Wani za ga stabilizer ne baya regulating, ya ba wa fridge ko AC ya masa yawa ko ya masa kaɗan. Kuma akwai lack of su injiniyoyin gini, ya kamata suna ba da shawara duk wanda zai yi gini din, in har za a masa professional and standard wiring system, to da sai suna ba shawara yana sayan automatic circuit breaker, ana kiransa ACB. Shi automatic circuit breaker, wato amfaninsa shine idan an sa maka shi yanzu kaman ga can kaman mita ko demo ya ji abun da bai masa daidai ba, ko waya spark a gidanka, zaka ji ya kashe kansa, wutan gidan ya ɗauke. Ko waya ɗumi yayi ya fara ji na miji, zaka ji kat ya kashe kansa. Sai ka yi binciken ko ila wani ɗanka ne ya sa dutsen guga yana guga ya manta, ko wani ya sa hita ya manta, wuta ya dawo da sauransu. So kaga zai rage aukuwan gobaran. So rashin sa ACB, that is automatic circuit breaker, a yawancin ginin mu shi yake kawo gobara a yawancin ɓangaren wutan lantarki.